Da zuwa Yakuba birnin Katsina. Ciwonka yau ya warke, Fatima ta ma likita.
Ya shehi, barka da zuwa Yakuba birnin Katsina. Ciwon ka yau ya warke, faɗin mata ma likita.
Da fari nasa Allah Wahabu, roƙonka nake.
Ya shehi, barka da zuwa.
Ilahu ya Assamadu, gare ka tubanmu muke.
Yakuba birnin Katsina.
A yanzu zan wani aiki, yardar ku neman ta nake.
Faɗin mata ma likita.
Babanmu zan ma barka turan da yanzu likita.
Ya shehi, barka da zuwa Yakuba birnin Katsina. Ciwon ka yau ya warke, faɗin mata ma likita.
Ilahu ƙara salati ga wanda neman sa muke. Da alihi da sahabbai, wallahi ƙaunar su muke. Ilahu sashi rafa'u gidansu baccinmu muke. Diyan Batula Zahara ga Shehu ta zam likita. Ya Shehu na Tijjani mai hankali da kamala.
Ya shehi, barka da zuwa.
Da Shehu na Jilani, yabansa baya da illa.
Yakuba birnin Katsina.
Ya Shehu na Barhama, a gaida ɗan Abdallah.
Faɗin mata ma likita.
Alzakzakin Zahara o gidanka nan zan huta.
Ya shehi, barka da zuwa Yakuba birnin Katsina. Ciwon ka yau ya warke, faɗin mata ma likita.
Mu durkusa mu yi bai a gidan Imamu Khumaini. Ɗan Fodiyo Maulana, yau na buɗa kun bani. Mu je Iran mu yi aiki da kamna iko ka sanni. Ubangidan Shakturi, a gaida masu sarauta. Salam salam alaika ya shehana Yaquba.
Ya shehi, barka da zuwa.
Kun yo kira min ji ku, Imamu namun karɓa.
Yakuba birnin Katsina.
Muna tabarka da zuwa, zuwanku ya ɗau haiba.
Faɗin mata ma likita.
Kowa ya tashi ya miƙe mu gaida masu bajinta.
Ya shehi, barka da zuwa Yakuba birnin Katsina. Ciwon ka yau ya warke, faɗin mata ma likita.
Malam gwanin baiwa ne, ga zantukan zan baku. Ranar zuwan sairan ne batunsa shi zan baku. Kowa yana mamaki ya ganka, merci beaucoup. Ku bi ni zan yi bayani zancen da ya yi da dakta. Dakta ya ce, Maulana, a yanzu kai zan auna.
Ya shehi, barka da zuwa.
Imamuna Yakuba farin ciki ya nuna.
Yakuba birnin Katsina.
Dakta ya ce, Maulana, jikinka duk na auna.
Faɗin mata ma likita.
Ciwon kama ya warke, ya faɗu mace likita.
Ya shehi, barka da zuwa Yakuba birnin Katsina. Ciwon ka yau ya warke, faɗin mata ma likita.
Sai shehuna ya yi zaune yana gwajin ilhama. A take ya ta du'a'i, labbaika Allahumma. Ya godiyarsa ga Allah, a dafa ya sha fama.
Ta ƙara bashi sarauta.
Ya shehi barka da zuwa Yakuba birnin Katsina. Ciwon ka yau ya warke faɗin mata ma likita.
Najeriya haɗa Nijar, ya shehi mun maka bai'a.
Ya shehi barka da zuwa.
Kowa ya taka rawarsa, a yanzu mun yo sa'a.
Yakuba birnin Katsina.
Imamuna na roko a ƙara yi mun addu'a.
Faɗin mata ma likita.
Ta kare dukkan sharri sannan a bani fahimta. Imamu na roƙe ku. Imamu gwarzon harka da kun aje mun ɗauka. Mun yarda mun zaɓe ku, aikin ku gyaran harka. Imamu kai tabinka ka ƙyale mai maka suka. Abinda yanzu ya shuka a lahira zai ɗauka. Mai ka ne ya kira ni, nufinsa wai in amsa.
Ya shehi barka da zuwa.
Gurinsa wai in barka da na dugun mabiyansa.
Yakuba birnin Katsina.
Har tambaya muka yi mai har yanzu baya da amsa.
Faɗin mata ma likita.
Waye ya rarraba harka su o'o ba a da amsa.
Ya shehi barka da zuwa Yakuba birnin Katsina. Ciwon ka yau ya warke faɗin mata ma likita.
Imamu kai sha'aninka ka kyala 'yan tawaye. A da suna yin habshi da ka iso sun ɓoye. Suna taɓar da mutane, a yanzu kai ya waye. Imamu ne alƙibla zuwa ga masu karama, zuwa ga masu sarauta. Ai walƙiya ta walƙa, a yanzu mun hange su.
Ya shehi barka da zuwa.
Duk inda za su ziyara kuɗi a tashi a basu.
Yakuba birnin Katsina.
Suna ta amshe kuɗaɗe na mabiyansu garinsu.
Faɗin mata ma likita.
Aikinsu ci addini, ku bar su kar da ku bi su.
Ya shehi barka da zuwa Yakuba birnin Katsina.
Ina hana ku ku bi su.
Ciwon ka yau ya warke faɗin mata ma likita.
Man biniya mun zaki, Allah ya ƙara fahimta. Gare ka na yi du'a'i, Allah ya baka sarauta. Ka yi rubutun waƙar autanka zai rerata. Saboda manzan Allah Habibu bawan Allah. A yanzu nan zan huta, ina ta yin bangajiya.
Ya shehi barka da zuwa.
Ya shehana Yakuba, autanka na kan hanya.
Yakuba birnin Katsina.
Ya shehu ku ta du'a'i na zama dodon makiya.
Faɗin mata ma likita.
Baba Garamziya ne angon Halimatu zaki. Mu ɗan hira yarinya. Lada ta wannan waƙar a ba shahidanmu duka. Na farko farkon fari da lesi na sa su duka. Sun ba da rai da jininsu saboda su albarka. Babanmu ai mai afuwa saboda manzan Allah.